Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a, salamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. To alhamdulillah, barkamu da sake saduwa da ku, barkamu da sake kasancewa a wannan lokaci. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV wuri ne wanda muka saba yin bayani game da fa'idoji da sirrika daban-daban masu ƙarfin gaske, ɗauka daga kan abin da ya shafi tsirrai, ganyayyaki, itatuwa da furanni da saiwoyi da kauciccika. Sannan baya ga nan kuma mukan yi ƙoƙarin yin bayani game da abin da ya shafi ayoyin Alƙur'ani da kuma surorin Alƙur'ani da saukan Alƙur'ani shi kansa gabaki ɗaya. Sannan mukan kalli wasu fannoni na karatuttuka na ilimummuka masu matuƙar amfani, masu tasiri, ɗauka daga kan ilimin da ya shafi falaki, ilimin tafiyar taurari musamman rana da wata da sauran planet, wato duniyoyi da muke da su, kaukabai kenan, da kuma wato burjai, zodiac kenan, sai kuma mansions, wato munzuloli waɗanda muke da su duka, wanda Allah ya bayani a cikin Alƙur'ani: wal qamar qadarnahu manazila, tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan, aljawaril kunnas, ash-shamsu wal qamar, da dai duka dai abubuwa da suka shafi fannoni na ilimin falaki da ma fannin da ya shafi astrology, duka akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV mukan yi ƙoƙarin yin bayani game da waɗannan ɓangarori daban-daban. Baya ga nan kuma mukan yi ƙoƙarin yin bayani game da abin da ya shafi fassarar mafarki da kuma abin da ya shafi ilimin ramli da dai sauran ɓangarori daban-daban na ƙaruwa, na ilmantuwa, na fa'idantuwa a kan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Da wannan kuma muke ƙara godiya da al'ummar da suke tare da mu, inda har wasu suke ainihin nuna mana jin daɗinsu da yabawa da jinjina da irin yadda muke ƙoƙarin fito da wasu asrar, wasu fa'idoji da suke amfanuwa, suke fa'idantuwa da su, da kuma ma iya cewa wasu karatuttuka da muke yi ƙoƙarin yin bayani a kan wannan YouTube channel wanda suna bibiya kuma suna ƙaruwa, suna fa'idantuwa. To muna godiya sosai kamar yadda kuke nuna mana jin daɗi da kuma addu'o'i na fatan alkhairi da kuma yabawa da yadda muke gudanar da al'amuran namu. Sannan domin ci gaba da samun fa'idoji masu matuƙar amfani da tasiri, to kar a manta a yi ƙoƙari a danna subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka ne zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani game da shafinmu na WhatsApp, wanda musamman da ita muke yin WhatsApp da kuma Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89 ita ce lambar da muke amfani da ita. To masha Allah, alhamdulillah, a yau cikin yardar Allah za mu tashi game da karatunmu na ilimin hisabi, ilimin falaki, wanda muke gabatarwa. Kamar yadda masu bibiye da mu sun sani, mun yi bayani tun daga fataki na farko na shi wannan karatu na sanin haruffa da adadinsu, da kuma bugu da muka fara a mataki na farko, wato bugun tun da wanda ya fara da ba, ma'ana bugun bibiyu, wanda muka ce babudin, muka zo muka yi bajau, muka ce badahun, har dai zuwa a ƙarshe inda muka ce yaiƙa, ma'ana 100 sau 100 kenan ba. Wannan shine mataki na farko na bugu na lissafi da ake fara a ainihin karanta. To sai kuma mataki na biyu, wanda shi ma har ila yau Bugu ne wanda yake fitar da lissafi ta yadda idan har ka iya wannan bugun, ma'ana ka iya fitar da wannan adadi ta hanyar lissafi a musulunce a ƙa'ida ta ilimi na hisabi na lissafi, to a duk wata sutura da aka baka aka ce ka buga ko aka ce ka fitar da ainihin sutura ko wannan sunan Allah ya fita, za ka iya fitarwa cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Saboda haka a mataki na biyu za mu fara da kashi na farko. A mataki na biyu akwai hanyar bugu guda biyu. Akwai wacce take fara da jazafaniyu, ja'afaniyu ko ka ce jazafaniyu. Akwai kuma hanyar da take tafiya akan ɗallun ɗanfakun, ɗallun ɗanfakun. To ina ganin za mu yi ƙoƙari mu kawo koda duka kowace hanya, mu riƙa ƙoƙarin kawo ta insha Allahu rabbi, ɗaya a wannan hanyar, ɗaya a wannan hanyar, domin masu bibiya su ga wace ce za ta fi musu sauƙi wajen bi, wanda duk dai ƙarshe abu ɗaya suke badawa. Idan ka ɗauki wannan hanyar ta jazafaniyu, za ta baka ƙarshe amsa ɗaya ne. Idan ka ɗauki hanyar ɗallin ɗanfakun, ita ma za ta baka amsa ɗaya ne a ƙarshe. Sai dai wasu suna kallon a hanyar jazafaniyu ta fi sauƙi akan hanyar ɗallin ɗanfakun saboda yanayin suɗirar da kuma yanayin kulake na bugu ɗin da sauransu. Amma dai duka in an fahimce su, kusan duka abu ɗaya a ƙarshe amsar suke bayarwa. Sannan kuma kowace tana da tasiri da amfani ga mai koyon ilimin hisabi bugu ya san su don ya iya kiyayewa, domin in har ya san su ya kiyaye, to zai samu sauƙi wajen bugu, fitar da adadi da kuma fitar da duk wani sunan Allah da aka baka aka ce ka sa a ƙasa a ƙasa a fitar, ko kuma a yi wuridi kafin a ainihin a fitar da ismin ko sunan Allah ne ko aya ce ko salati ne ko istighfari ne ko ba dai irin su ahamun sakakun hala'un yasu, inda za a buga a ƙasa ya fita, to duk wacce ka karanta ka fahimce ta da kyau, insha Allah rabi abin zai zo maka da sauƙi. To da farko za mu fara da hanyar da ake kira da ma iya cewa wacce ita ce tafi sauƙi, ana ce mata jazafaniyu. Ma'ana ja ita ce uku, ja, za, fa, ni, yu, jazafaniyu, ma'ana uku, bakwai, sai takwas, sai biyar, sai ɗaya. Wannan ita ce ake ce ma jazafaniyu. Kuma ita wannan hanyar ana buga ta ne da bakwai farko, mataki na farko da bakwai ake fara bugawa. Da bakwai ake fara buga ta. Saboda haka kamar ka ce 15,873. Ja ɗin ita ce ukun nan, ita ce jimu a yare na siɗira na hisabi na alƙalma da ake karantawa. To ja ɗin ita ce uku, za ɗin zaira ce, ita ce bakwai, fa ɗin ita ce fa'un 80 kenan, sai na ɗin ita ce 50, sai ya ɗin ita ce 10, sai ya zama ja, za, fa, ni, yu. To sai ka buga sau bakwai, bakwai ɗin ita ce zaira. To mataki na farko kenan. Idan ka buga sau bakwai sai ka fara da haka, sai ka ce zai'un, ma'ana ɗaya sau bakwai, ko kuma mu ce a baya mun yi karatun muka ce bakwai sau 10 zai baka zai'un. Sannan sai ka ƙara sa bakwai a ƙasan biyar, sai ka ce to bakwai sau biyar, a baya mun yi wannan karatun. Shi yasa idan mutum yana son ya gane karatun sosai da kyau, to ya bi darasi ɗaya bayan ɗaya da muka gabatar har zuwa kan a kashi na farko a cikin darasi na bugu. Mun kai ƙarshe akan ina tsammanin darasi na bakwai ne, shine ya kai ƙarshen bugu da muka yi na 10 sau 10 muka ce yayi ka. To idan kana bi darasin ɗaya bayan ɗaya tun daga farko ka kuma haddace ka kiyaye, to idan ka zo kan wannan mataki kuma na biyu a cikin bugu, to zai zo maka da sauƙi. To saboda haka sai ka ce a biyar sau bakwai, a baya a darasi na farko da muka yi, ma'ana mataki na farko, mun ce tana ɗaukar 35 kenan. Biyar sau bakwai tana ba da 35, sai ka ce hazhalun. To sai ka ajiye amsar a ƙasan ma'ana abin da ka samu a sama. Saboda da nan saman mun samu sifili ne, to da kawai a 30 ɗin za ta shiga cikin sifili ne, saboda ka ce hazha bakwai so biyar, hazha ma'ana haɗin Ita ce 5, lun ɗin ita ce 30. To baya za ta dawo 30 ɗin, sai ka ajiye 5 ɗin a gurin. Sai ka ce tunda ta dawo baya ta samu wani harafi a baya, ba za ta hau kan harafin ba, sai ka ajiye ainihin 30 ɗin a ƙasan harafin da ka samu a sama. So sai ka haɗa ka ce 30 ga 70 sai ya baka 100, sai ka ajiye sifili, sannan sai ɗaya ta dawo baya. Ma'ana sai ka ajiye sifili, sai ka ce ɗaya ta dawo baya. Kuma a ƙa'ida ta bugu na hisabi, babban adadi akan iya mayar da shi adadi ƙarami. Sai ka haɗa. Misali nan 7 ce, tana matsayin 70, nan 30 ce, za ka iya ɗaukar ta a matsayin 3. 7 ɗin nan in ka cire mata sifili, 70 ɗin nan ka cire sifili ta dawo 7. Sannan 30 ɗin in ka cire sifili kaga zai dawo 3. Sai ka ce to 3 ga abin da ya shafi 7, kaga zai baka 10. To da ka haɗa sai ka ce ka ajiye sifilin, sai ɗaya ta dawo baya, sai nuna maka 10 kenan. 10 nan tana matsayin 100 kuma tana matsayin 10. Haka shi ka'idar bugu take tafiya, tana tafiya da adadi babba kuma aka mai da shi ƙarami. Mai da shi ƙarami ba shine tayar da adadin a matsayin babban adadi ba, a'a, yana nan a matsayinsa na babban adadi, ma'ana adadi na 100. To sai ka dawo kuma ka ƙara sa 7 a ƙasan 8, tunda mun gama bugu da 5. To yanzu sai mu matso gaba, sai mai bugu da 8. Sai mu ce to a 8 sau 7, ko mu ce 7 sau 8 nawa zai bada? A baya mun yi magana cewar ƙarami shi ke dukan babba. Kuma mun yi bayanin kowane baƙi ga yadda yake bugun ɗan uwansa. Saboda haka to yanzu idan zaira za ta bugi 8, yaya zai kasance? Ma'ana idan zaira za mu ce 7 sau 8, a baya mun riga mun wuce wannan karatun, sai mu ce to 7 sau 8 zai ba mu 56. Sai mu ce zahawa, sai mu ajiye nun ɗin a ƙasa. Kamar yadda na faɗi, wa ɗin ita ce 6. 7 sau 8 zaha, wa ɗin ita ce 6, nun ɗin ita ce 50. Duk waɗanda suka bibiye mu a mataki na farko, na biyu, na uku, na huɗu har zuwa na 7 sun za su fahimci yadda muke bayani game da bugu da yadda ake ajiye amsa da dai sauransu. To saboda haka nun ɗin tana matsayin 50, amma a nan sai ka cire sifilin sai ya zama 5. To sai ka ajiye 5 ɗin a ƙasan 5 'yar uwarta, sai ka ce to ga 5 ga 5 nawa zai baka? Sai ya baka 10. To idan ya baka 10 ya zai kasance? Sai sifili ya tsaya a wurin, sai ɗaya ta koma baya. Ma'ana 5 ga 5 10, sai ka ajiye sifili, sai ɗaya ta shiga cikin sifili. Dama ga ƙa'ida idan lamba ta yo baya sai ta ga babu wani harafi a bayan sai sifili, to za ta shiga cikin sifilin ne. Idan ku akwai wani harafi ko ɗaya ko biyu ko uku ko tara, daga 1 zuwa 9, to ba za ta hau kan wannan harafin ba, sai ka ajiye ta a ƙasan wannan harafin, ma'ana lambar, sai ka haɗa da wannan lambar da ka ajiye a ƙasa da kuma lambar da take sama, amsar da ya baka sai ka shigar. To haka ka'idar bugu ta lissafi na hisabi yake tafiya. To saboda haka mun samu 56, mun haɗa 5 da 5 ya zama 10, sai ya zamanto sifilin muka ajiye shi, sai ɗaya ta koma baya. Sannan sai mu ƙara sa 7 a ƙasan 7. Tunda mun gama bugu da 8, yanzu kuma za mu buga da 7 sai ta bugi 7. 7 sai ta bugi 7, ma'ana 7 sau 7 zai baka nawa kenan? Zai baka 49. A baya duk waɗanda suke bibiye da mu mun yi bakun 7 sau 7. To idan zai bada 49 ya za a kira shi kenan? Sai a ce zazzaɗa mun, zazzaɗa mun. To tunda mun sa ɗa ɗin 9, to mun ɗin 40 ɗin sai ta dawo baya. To da ta dawo baya sai ta samu 6. To ba za mu aje ta akan 6 ba, sai mu aje ta a ƙasan wato 6. Sai mu ajiye 4 a ƙasan 6. Kamar yadda na ce zazzaɗa ɗa ita ce 9, mun ita ce 40. To amma a nan sai ka ajiye 4, hudun ka cire sifili sai ya zama 4 za ka ajiye. To idan ka ajiye 4 sai ka ce ga 6 ga 4 nawa zai baka? Zai baka 10. Sai ka haɗa, sai ka ajiye sifili. Idan ka ajiye sifili sannan sai ɗaya ta shiga cikin sifili na baya. Ɗaya sai ta shiga cikin sifili na baya. To sannan kuma sai ka zo ka ainihin ajiye 7, bugu na ƙarshe kenan. Sai ka ajiye 7, 7 ɗin kuma za ka ajiye ta ne akan zan iya cewa wato 3, wato sidira ta farko kenan ba. 7 ɗin za ka ajiye ta akan 3, sidira ta farko kenan. To idan ka ajiye ta sai ka ce to Uku so bakwai nawa zai baka? Kaga zai baka 21 kenan. Uku so bakwai zai baka 21 kenan. To idan ka ce 21, sai ka ce jaza'a, sai ka ajiye alifi. Idan ka ce jaza'a kun ka ajiye alifi, to abinda zai baka sai kun 20 din sai ta dawo baya. Jaza'a ka ajiye alifi, sai kun sai ta dawo baya, ma'ana 20 din kenan ba. To idan ta dawo baya, sai ka samu a bayanta kuma ai bakin da ke samanta wato baki ne na tara. To taran nan kuma ba za ka ajiye kun ɗin, ma'ana biyun 20 ɗin kenan akan taran ba, sai ka ajiye ta a ƙasan taran. To sai ka zo ka ce to tara ga biyu nawa zai baka? Kaga zai baka 11 kenan. Ga tara ga biyu zai bada 11. To idan ka tashi sai ka ajiye ɗaya, sai goman ta dawo baya, sai ka ajiye ta cikin sifili. To wannan shine bugu na farko, ma'ana mataki na farko daga cikin bugu da yake tafiya na abin da ya shafi wato a mataki na biyu, kuma shine mataki na farko, bugun da ke fitar da alifai. Zaka ga an samu alifai guda shida: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ma'ana 111,111. Wannan shine mataki na farko na bugu wanda yake fitar da alifai guda shida, kuma hanya ce wacce muka ce hanyar jazafaniyu. Akwai kuma hanyar ɗallin ɗanfakun wanda ba mamaki gaba insha Allah rabbi za mu tafi da ita, ita ma domin a fahimta a gane, saboda hanyoyin duka suna da amfani, suna da tasiri. Saboda haka ina ganin za mu iya ƙoƙari mu ainihin ma iya cewa a dakata a nan saboda masu bibiya su fahimta su gane cikin sauƙi. Kamar yadda na ce, in ka ce jaza a fa ni yu, ma'ana 15,873, sai ka ce sau bakwai, shine zai baka 111,111. Kuma a yadda ake bugun shi a hisabi, ga yadda muka sa sitirar, ga yadda ake buga kowace lamba, ma'ana harafi akan fara buga 10,000, sannan a zo a buga 5,000, sannan a zo a buga 800, sannan a zo a buga a 70, sai kuma a zo a buga uku. Kuma duk da bakwai ɗin ce ake bugawa, da kuma yadda ake kiran yaren na hisabi, da yadda ake ajiye amsar, da yadda ake haɗawa, da kuma yadda idan a ainihin ba haɗawa ba ne shigarwa za a yi, ga yadda ake shigarwa, ma'ana da sauransu. Saboda haka idan aka bi abin dalla-dalla, daki-daki, insha Allahu rabbi za a ga an fahimci abin. Sannan duk wani sidira ko wani kulki ko wani bugu da aka baka aka ce ka fitar, za ka ga ya fitar maka cikin sauƙi da izinin Allah. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Kuma kamar yadda na ce, a yi ƙoƙari a danna subscribing, sannan a danna alaman ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka ne zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko ta fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke, insha Allahu rabbi. Sannan lambar mu da muka yi bayani ta shafin mu na WhatsApp, kuma da ita mukan yi Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da Telegram. Masha Allah, alhamdulillah, Allah tabbatar mana da alkhairinsa. Sai kun ji mu kuma a mataki, ko in ce a kashi na biyu a cikin mataki na biyu a ɓangaren da ya shafi bugu na hisabi, fitar da alƙalma da izinin Allah. Gwani Mai Ismi TV.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.